Masu iya magana sukan ce rashin ido mutuwar tsaye. Hakan nan kuma wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa kashi 80 daga cikin gaɓoɓin hankali, wato sense organs na jikin ɗan adam, ya dogara da ido. Masu kallo, ina sallama ta musamman a gare ku. Jamila Aliyu sunana, kuma ni zan ja gama shirin tare da 'yar uwata a yau, Asma'u. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai kuma babban bakonmu, wato Dr. Usman Mijin Yawa, consultant ophthalmologist, ƙwararren likitan ido, chairman na ido, wato chairman Eye Health Committee, Kano State. Hakan nan kuma mamallakin wato katafaren asibitin idon nan, wato Sparkle Vision Center da ke opposite Aminu Kano. Likita, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Likita, kaji dai yau wato abinda za mu tattauna shine muhimmancin gani da kuma wannan 'yan glasses ɗin da muke ɗan makalawa.
Ni ma ga nawa.
Kai yau yauwa, ai in ce yau ban gana ka ba. To likita, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, akwai ɗan jaridunmu da muke dubawa. Asma'u, wannan jaridar tamu ta yau, kafin dai in ce komai dai garinku ne. To masu kallo, an kama wata mata da ake zargin ta rataye wani yaro mai shekara 2 da haihuwa kacal a jihar Katsina. An zargi matar ne mai shekara 35 da yin wannan aika-aika ne a unguwar Lungun Loma da ke yankin karamar hukumar Dutsen Ma. Na ɗan kallo ki. Matar ta yi wa yaron wannan aika-aika ne ta hanyar ɗaure shi da zani, ta kuma rufe shi a cikin ɗaki, ta yi tafiyarta. Amma da hukuma ta damƙe ta, sai ta ce ai ta yi hakan ne kawai a dalilin wai ta ɗora sanwa kada yaron ya fito ya je ya faɗa wuta. Ta yi hakan ne kawai saboda kamar kariya ne, wato tana son ba ta son yaron wai ya fita ya tafi ya je ya faɗa.
A'a, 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 wannan ƙarya ne. Ai ba wani wai ta ce wai ta rihe shi wai saboda wai ta ɗora sanwa. Wannan zance ba maganan gaskiya ba ne. Saboda tun farko ma ya za a ki ce kin rufe ɗan shekara 2 a ɗaki? To ai ko a gida ne ma bai kamata a ce ki rufe yaro shi kaɗai ba, ki bar shi shi kaɗai a cikin gida ma dai ɗan dai shekara 2 dai da bai san daidai ba, bai san yara ma dai da ƙiriniya da suke da ƙiriniya da wannan, za ki ga yanzu yaro balle a ce ko in akwai rijiya ko wani abu, kullum gudu kake cafko shi can kada ka faɗa can, shine za ki ce kin rufe shi a ɗaki?
Gaskiya. Wai ai ita gudunta wai kar in ta fita ya fita ya buɗe ƙofa ya biyo ta. Ta ɗora abinci, tana tunanin idan ya fito ya buɗe ƙofar zai faɗa cikin wuta.
Da ni da ke Anty Jamila duk mun sanya gidajen mu suke. Bayan da za a ce mu ji yanzu cikin ɗaki dai yanzu ki ce in kika shige shi za ki ce kin yi baby proofing komai, ba abin da yaro zai ma kanshi lahani da shi a cikin ɗaki ba. Maganan ba masu a ciki kwata-kwata, babu calculation, ba masu a ciki. Ki ce wai kin rufe yaro ɗan shekara 2 dai kin rufe shi shi kaɗai a ɗaki.
Kuma wai sai da ta ɗaure shi da zani fa, sannan sai ta rufe shi a ƙofa, sannan ta tafi.
To ai ni maganar da nake son in gane shi ne ɗaure shi da ta ce ita bata rataye shi ba. Tana nufin ɗan shekara 2 ne ya je ya ɗaura kanshi ya rataye kanshi?
To ai shi ne. Kuma yaron ba ɗanta ba ne, ɗan riƙo ne.
Aha, to ga zance na ya fara fitowa.
To likita, kaji me za ka iya tofa mana a cikin wannan maganar da muka yi? Riƙo aka ba ta ɗan.
Eh, na'am.
Sabida haka da za ta fita ta ɗora abinci, sai ta ƙulle shi da zani a cikin ɗaki, sannan sai ta rufe ɗakin ta yi tafiyarta.
Ƙullewa ta ɗaurewa ko kuma me ake ne?
Da zani ta sa ta ƙulle shi.
Kai ya motsa?
Eh.
To akuya ne? Akuya aka ba ta kace an ba ta tunkiya ko akuya?
Kaga which means a cikin hankalinta ta yi abun.
Ita a yaushe ta ba da wannan bayanin?
Da aka cafke ta aka kai ta police station.
Da aka kama ta ne shine take cewa wai ai ba wai ta kawai kulle shi ne a ɗaki saboda
Ita ta ƙaryata batun kama da abin da aka ce mata ta rataye yaron.
Eh, ai in ni a tunanina in har tana tunanin saboda kada yaron ya fito ne, ai ba ta ma buƙatar ta ɗaure shi. In ta rufe ɗakin kawai in ta sa sakata ya isa ba tare da ma ta rufe ta ɗaure shi ba. Alamar tambaya ne shine me yasa aka ɗaure shi? Kin gane? In dan kawai kai ya fito ne, in ka rufe ɗakin ai shikenan kawai ba sai ya fito ba. Sai ka je ka sa sanwa ka kai duk abin da ya kamata kai.
Gaskiya.
Ai ni maganan ka gane gaba ɗaya kaina ma ni ya kasa ɗauka ne saboda ban gane me yasa zaki ɗaura sanwa ki ce kin fita. Ɗaya kenan. Kuma me yasa za a ce za a rufe ɗan shekara 2 shi kaɗai a ɗaki? Ai kwata-kwata inda ɗan da ta haifa ne wallahi ba za ta rufe shi ta bari shi shi kaɗai a ɗaki ba.
Ɗan shekara 2 ai kamar yana shan mama ne. Kamata ya ta goya shi a baya In ma sanwan ne, in ma fitan ne. To, Allahu a'lam, Allah shine mafi sanin menene manufar wannan mata. Sai dai mu ce kawai dai hukuma dai su yi binciken su iya bincike, kuma a inda aka gano ta da laifi a hukunta ta.
Da gaggawa.
Ni a nawa tunanin kuma ya kamata a ɗan kai ta asibiti ko likita a ɗan matso da ita wajen ku.
Ya kamata a bincika ƙwaƙwalwarta. Ya kamata a bincika a gani.
Wato Anty Jamila kina son faɗa a kai mutum asibiti.
Ah, to duk abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ai ya kamata ko kwa likita?
Na
Eh, akwai abubuwan daman da ya kamata ace dama an duba, tunda akwai ordinarily akwai abubuwan da bai kamata ma a ce mutane in hankalinsu ya kai ba sun yi.
Eh. To yauwa.
Ba ni to me ba amfanin a ce ta ɗaure shi. Yaron ɗan yaron ta ɗaure shi a cikin ɗaki ta rufe shi. Ba nan ba ni ɓangare na gaskiya ba daidai ba ne.
Daman ɗaurewa shine alamar tambayar, ba wai rufe ƙofar ba.
Ya kamata a duba, eh ai ya kamata a duba ƙwaƙwalwarta.
Kuma fa ma ni fa ko fa
Yauwa, kin ji ko? Kin ji masu abun?
Ya kamata gaskiya ya kamata a duba ƙwaƙwalwarta.
kin san ko abin shine fa ba fa wai ta dawo ta gan shi a ɗaure ba ne fa. A sai da aka je aka kira ta aka ce mata da 'yan anguwa ta ji suna faɗin cewa yana rataye kafin fa ta dawo fa.
Eh.
Rataya a ina?
A ɗakin a ƙulle suka, 'yan unguwa ne suka gano cewa ta ƙulle shin ta fita.
A ɗakin. Ta ƙulle shi ta fita.
In fa kika ce rataya, it means ka maƙale mutum a sama.
Ba rataya ba, a cikin zani ta sa shi ta ƙulle zanin ta bar shi ta rufe ƙofa.
Ok.
Allah dai shine mafi sani.
Ya kamata dai a duba ƙwaƙwalwarta. Allah shine mafi sani akan wannan abubuwa.
Amma dai a kawo ta wajen ku kawai ku duba ta.
A duba, ya kamata ta ga likita.
To masu kallo, bari mu koma cikin shirinmu gadan-gadan. Likita,
Na'am.
a taƙaice ka ji dai abin da na ce, abin da masu karin magana suke cewa rashin ido mutuwar tsaye.
Gaskiya ne.
A taƙaice menene ido?
Wannan dai karin magana ne kawai suke faɗa. Eh, a ce rashin ido mutuwar tsaye ba haka ba ne gaskiya.
Eh.
Kawai dai karin magana ne mutane suke faɗa.
No.
Tunda in ka duba akwai mutane da yawa wanda suke makafi ne a gari, wayanda ma suna da rangwamen gani, waƴansu ma gaba ɗaya ba ma sa gani. Ai ba yana nufin mutum ya mutu ba, duk da karin magana ne.
Kuma suna yin abubuwa.
Tunda
No.
To menene idon?
suna yin abubuwa, suna yin abubuwa.
Ai shi idon muke so mu ji a taƙaice.
Ido na taho da ɗan wani abu nan gurin wanda zan ɗan nuna muku a tsanake ku fahimci menene ainihin wato shi ido.
Mm.
Shi ido a taƙaice wata halitta ce, ƙwayar halitta ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ta guda biyu a cikin kwarmin kai.
Mm.
Za ki ga kaman wato kaman socket maɗauki wanda yake yana kula da wanda yake ya kare ya samu ya ba da kariya akan ƙwayar idon, ƙwayar halittar idon kada ta samu wata matsala.
No.
Shi yasa take cikin ƙoƙon kai a cikin nan gurin guda biyu ne.
No. Mm.
Yana da tun daga cikin ciki, tun daga satin kaman 2, 3 zuwa 4 da aka samu juna biyu, halittar ido take fara aukuwa tun daga can can ciki har zuwa lokacin da mutum zai fito a haife shi, ya zo ya girma har zuwa wasu 'yan shekaru.
Mm. Mm. To.
Akwai yadda abubuwan da suke canza lokaci zuwa lokaci.
No.
Kowane shekara akwai abubuwan da yake faruwa. To amma inda zan yi bayani a gane shine wannan na zo da shi ne kaman wato kaman inda za a yi demonstration ne na mai ƙwayar ido. Wannan kaga kaman ƙullutun ko gululin ido ne aka ɗauko shi.
Eh.
Shi idon kanshi kanshi.
Shi idonsa ƙwaya ɗaya zaro shi aka yi.
Na'am.
In kika ɗauka wannan ƙwaya ɗaya aka zaro shi ne, to wannan kaman ƙullutun idon ne inda masu kallo za ku fahimta.
Mm.
Dan a taƙaice in ka kalli gurin wannan gurin baƙin nan, wannan zagayen
Mm.
Na tsakiya.
na tsakiya nan gurin,
Na tsakiyan nan ba, eh, na'am.
Eh.
to shine wannan abun. A turanci muna ce mai cornea. Shine ta gurin da kaman yake lanƙwasa haske in haske zai wuce ya shiga cikin idon.
Okay. Okay.
To a cikinsa wannan baƙin da ka gani ba baƙi ba ne.
Mm.
Reflection ne na can bayan idon na abun da yake can cikin baya. Akwai wani kamar labule da ya zagaye wannan gurin abun gefen. So shi wannan labulen akwai wani ɗan rami a cikinsa, wani window, wani taga.
Ah.
So
A bayan wannan baƙin?
A bayan baƙin shi?
a bayan baƙin, tsakiyar baƙin a tsakiya yake dot cycle.
Eh.
To shi wannan ta nan haske yake bi ya shiga idon ya wuce ya abun da zai. So ka ga wannan ta waje kenan.
Mm.
Sannan sai wannan farin da kowa in ya kalli idon mutum in ka kalla za ki ga wani ɓangaren fari, shine wannan farin da mutane suke gani. Akwai ɗan yaɗi a kansa. Nan dama fata ce ta rufe saboda mu zo da fatar ba. Fatar ido ta sama da ta waje.
Okay. Na wannan kenan, wanda kenan.
Yauwa labban fata na wanda gashi yake, wanda gashi ya ɗan fito haka.
Na gane, na gane. Na gane.
So a nan suke sama da ƙasa haka suke. Akwai yadda halittar suke, kowanne da aikinsa. To wannan gurin farin ba fari ba ne ƙal, akwai yaɗi a kansa kaman yaɗi. Yana muna ce mata conjunctiva. Akwai ciwuka da yawa suke taɓa ta, abubuwa da yawa.
Mm.
To shine ya lulluɓe wannan gurin farin. So sama da rabin wurin kashi 5 a cikin kashi 6 na idon, ƙwayar ƙullutun idon ai yana can cikin ƙwaƙwalwa, yana cikin kwarmin kan.
Mm.
Ok.
Wannan kaɗan daga cikin da suka fito waje. Wannan da kuka gani wannan tsokoki ne, ba aka gansu ba, suna cikin ƙoƙon kan.
Mun gane.
Wayannan wanda suke juya idon yadda ya kamata guda wurin shida ne wanda suke aiki hagu, sama, ƙasa, Da gefe a lanƙwashe a lanƙwashe, kowanne da aikin da yake a kowane lokaci.
Mm.
Wannan in wannan ya ɗan matse, sai wancan sai ya ɗan saki, sai wancan ya motsa. Shine sai ga alignment ɗin idon, ɗaya ya juya ya kalli nan, ɗaya ya juya ya kalli nan. Shi yasa wani lokacin in kuka ga yara kaman ko manya masu ɗan harara garke, idan ya karkace su, ana samun wani lokacin akwai abubuwa da suke janyowa, amma akan samu misalignment ne na yadda shi wannan tsokar take juya idon.
Eh.
Shine idan wannan ya ɗan matse, ka gane, akwai wanda zai juya idon sai ya matso da shi haka a cikin idon yana motsawa, tunda gurin
Eh.
Na gane.
ɗan free space ne haka, ɗan wasu abubuwa a ciki.
Mm.
In ya ɗan juya haka, shi kuma ɗaya idon na ɗaya idon wannan ba zai iya matsawa ba, sai kiga idon ya karkace, ya yi ɗaya side ɗin. So ana samun duk wannan ƴan matsalolin. So komai da akwai aikinsa. Wannan shine ta ɓangaren nan waje kenan. So a cikin idon akwai ruwa, kamar ruwa da ake magana akwai yau ba hawaye ba, hawaye a waje yake.
Eh. Kamar hawaye. Ok.
Eh, hawaye shi a waje yake a nan, hawaye a waje yake yawo akan nan gurin. Daga akwai abubuwan da suke ɗiga hawaye.
Mm.
Yana nan yana ready ya zubo in an taɓo ka.
Yana nan yana ta zuba. Ai shi hawaye in kika kalle shi ma, kaman Allah Subhanahu wa Ta'ala yayi wata halitta ne, ruwa ne amma riɓi uku yake da shi. Akwai kitse a
Kamar yaya?
A cikin hawayen?
jikin sosai kuwa. Ba wai kamar ba wai kitse na jikinki da kike gani ba irin wannan.
Na gane, na gane.
Akwai abubuwa da yake kama da kitse kitse daga waje waje waje, wanda kinga kitse zai hana evaporation, kamar tashin bushewar abu.
Eh.
Akwai kitse, da kitse sai ɓangaren ruwa, kamar ruwa an rufe shi haka, sannan sai kuma daga can ciki shine sai a samu kamar ɗan maiƙo ko majina majina, kamar majina majina, za mu
Na gane. Eh.
Eh.
bashi da kamar maiƙo maiƙo. Shi wannan maiƙon shine wanda ake ɗigawa, shine yake yawo akan gurin nan. Shine za ki ga mutum in ya rufe idonsa, duk sanda ka yi haka ka rufe ka buɗe, wannan hawayen ya sauka akan gurin, kamar grease ne a gurin baƙin idon.
Baƙin.
Na gane.
Yauwa, baƙin da farin ya zaga, sai ka ji idon ka ya ma daɗi saboda me? Saboda hawaye ya sauka a gurin. Kin ga ba zai bushe ba, ba zai riƙa samun wata matsala ba.
Ok.
Akwai wannan abubuwan, akwai sinadarai da suke ɗaga shi, akwai abubuwa da yawa a cikin ɗan sama nan gurin. Akwai wani salivary glands da suke da, sorry, sweat glands da suke a maƙale. Akwai wasu akan fatar ido ta ciki da kuma wanda suke ɗiga wannan hawayen. Shi ma hawaye wani fanni ne nasa wannan wanda yake daban. To shi kamar da muke bayani akan ruwan idon, akwai ruwa a gaba a cikin ruwan idon guda ɗaya banda na hawaye. Akwai ruwa a cikin ruwan idon, akwai kuma ruwa a can cikin ƙullutun idon. Shine kamar a misali kamar ƙwai, inda mutane za su gane ruwan ƙwan nan.
Ok.
In ka kalli ruwan ƙwai, yauwa, yauwa,
Kala biyu ne, akwai mai yauƙi sannan akwai ja.
Akwai wannan ɗan
Ƙwanduwa.
to ba jan
ƙwaiduwa.
Ba ƙwanduwar ba.
ba, ba ƙwanduwa ba, ba ƙwanduwa ba, shi ainihin,
Eh.
Shi wannan ɗin
yes, shi wannan mai kama da ɗan jel jel ɗin, shi wannan
Eh.
na gane.
ruwan, shi albumin ɗin.
Mm.
To shi wannan ɗan mai kama da shi wannan ruwan mai ɗan kamar ɗan yauƙi yauƙi haka, to shine a cikin can cikin ƙullutun idon yana da yawa. Shi ma akwai iya mil ɗin da yake a tare, za ki ga iyaka wannan a cikin can cikin idon yake. Shine misali kamar wannan, bara na ɗan ɓare ku gane abin da nake nufi. Kaga kamar wannan, na ɗan buɗe idon ne a buɗe. To a cikin wannan jakar ƙullutun nan, a nan wannan ruwan yake na baya. Shine wanda idan ya tsiyaye, to fa idon ya motse.
Mm.
Shine za ki ga idon ya motse.
Ok.
Ko ina aka samu matsala idon ya janyo ya tsiyaye, ko ta nan ya tsage, ko ta nan, ko ta sama, ko ta ina ne, in dai ya tsiyaye to idon dama motsewa zai. Amma akwai yadda ake ana iya mai da shi, ba na actual natural abun ba ne dai, akwai wanda ake sakawa. Ana iya, yauwa, sai ya koma ya daidai wannan.
Sai ya zama idon ya koma ya daidai? Eh.
Menene shi abun?
Ana sa iska, ba wai iska ta gari ba, akwai iska ta chemicals da ake zubawa, ake matsawa a fesa.
Ikon Allah.
Eh, akwai iska da ake sakawa, akwai suma ƴan matsalolinta, akwai yadda ake saka ta ta kumburo wannan. Ana iya saka, akwai ruwa da ake iya zubawa wanda ake sakawa shi ma ya zauna kamar gel ne a ciki, sai ya zama ƙullutun ya dawo kenan. That is in komai a cikin idon lafiyar shi ƙalau kenan.
Ok.
Wannan ruwan idon kenan. Amma in kuka kalli, in kuka ga wannan ɗan zumbutun kuma, akwai wani ɗan zumbutu a nan baya ai. Gashi ya leƙo. Tunda duk na cikin nan gurin a cikin ƙwaƙwalwa, duk nan gurin a bayan cikin kurmin kan yake. Amma wannan zumbutun shine jijiyar gani.
Eh, ba a gani.
Ba wai idon ba ne mai ganin ai.
Ok.
Ita wannan ƙullutun ta nan abin ganin yake.
Mm.
Ta nan ganin abin ganin yake wucewa. Akwai fatar gani tana ciki.
Ok. Mm.
In ka buɗe kamar wannan ana ce mata retina, ita kanta fatar riɓi 10 ne da ita.
Ikon Allah.
Eh, akwai layers guda wurin 10, kowace layer da aikin da take. Akwai mai kare haske, akwai mai fitar da abubuwa, akwai wanda yake amfani da gurin haske da lokacin gani lokacin wato duhu, akwai wanda yake a cikin haske. Akwai masu kama da kaman halitta ce wanda ake ce musu kaman rod da cone. Wani ya kama da kaman cone na ice cream.
To likita, gashi
Eh, na gane,
Kaman yawa,
dai ka
na gane.
kaman bututu.
ɗauko mana bayani
Ka ɗauko bayani.
Okay.
dalla-dalla inda Dr. Usman Mijinyawa yake kwararo mana bayani akan menene ƙwayar idanu da kuma yadda take gudanar da ayyukanta a yayin da mutum yake buɗe ido ko kuma yake rufewa. To likita, muna jin ka.
Eh, na'am. Okay. Yauwa. Kamar inda nake bayani, muna bayani akan wato Na ɓare akan wato wannan halittar. Kin ga ta na buɗe idon nan saboda kamar wannan, to kun ga nan wannan gurin, wannan su ne, ita ce fatar da take ɗaukan abubuwan da suke gani a jiki. Ga jijiyoyin jini da suka shigo, ga wayanda suka fita suke komawa sai su haɗu, shi ake ce mata retina. Ita ce ta wacce take samun matsala idan mutum yana da kamar hawan jini ko ciwon siga ko ciwon sikila ko wani retinopathy of maturity, prematurity, ko akwai ciwuka da yawa, ko kuma toshewar jijiyar jini ko toshewar wacce take kai jini ko wacce take mai da jini.
Ko ciwon siga ko glaucoma.
So a nan ake samun matsala wanda ake samu akan wannan fatar, sai aka ga mutum ya zo, ko kuma wani lokacin ma ta ɓaro. In ta ɓaro gaba ɗaya tana ɓare ta rubtowa take.
Gaba ɗaya fatar? Tashin hankali.
To.
Eh, tana iya ɓarewa ta rubto in akwai wato kamar wani abu, kamar aka samu ɗan rami, hole, ko kuma kamar break. Akwai abubuwa da yawa suke janyo shi, wani fanni ne wannan daban-daban. To in ta ɓare wannan shine za ta ɓullo sai ta wannan. To duk wannan abubuwan da ake faɗa, wannan abubuwan guda 10, layer nan guda 10 suna cikin wannan fatar a jikin nan. In suka ɗauki abin da aka ɗauka, misali kamar in ka kalli mutum, so duk za su ɗauka abin da na gani da safe ko da daddare.
Eh.
Wannan sinadaran, akwai abubuwa chemicals da suke aiki a ciki sosai. Sai su ba wannan jijiyar, ita wannan ana ce mata optic nerve. Ita ce jijiyar gani wacce take shiga a haɗe take da ƙwaƙwalwa. Ita wannan a cikin haɗe take da ƙwaƙwalwa, directly a cikin ƙwaƙwalwa take zarcewa. Har sai ta je can gurin ƙeya, a nan wurin sintan gani take a nan gurin.
Eh.
So a nan za ta interpreting me ka gani, na ga mutum, na ga koma menene da su kala, duka wannan kala, wannan kaloli, yauwa, duk wannan abubuwan za ta interpreting.
Da su kala baƙi, red, waye duka.
So shikenan sai ta dawo, sai mutum ya ga abin ya fito. So a nan ake samun wannan matsala. Kin ga kamar ciwon glaucoma, ai wannan yake lalatawa.
Okay. Gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya shi yake rarakewa, gaba ɗaya shi yake lalatawa wannan jijiyar take ta cikin brain. So a haka wannan ita wannan halittar take ta na
Yanzu in za ku yi aiki sai za ku iya ɓalla wannan abun ku cire shi ku yi?
wani a ba ɓalla ake ba, in za a aiki, aiki kala kala ne a ido. Akwai ɗan ƙaramin aiki, akwai tsaka-tsakiya, akwai major aiki, ya danganta.
Akwai babba.
Amma mafi akasari ya danganta ko a waje ko a ciki. Amma mafi kowanne aiki akwai yadda ake.
Okay.
Amma wani lokacin mafi akasarin aiki shi wannan gurin ɗan wannan gurin da ake gani ta gurin zagayen baƙin nan, ta nan ake hudawa. Aikin kala kala ne. Akwai wanda ake hudawa, a huda gefe ko a huda nan gefen, sai a shiga da ƙarafuna da injina da abubuwa a aikin da za a yi gaba ɗaya.
Okay, na gane.
Duk a cikin idon?
Duk a cikin ido allura kawai za a yi miki a ƙwayar idon. Allura za a yi, akwai yadda allura ake allura za a sa wannan tsokar da wannan da wannan da wannan da wanda suke lanƙwasan nan, sai a paralyzing ɗinsu, sai su zama sun tsaya cak.
Eh.
So ko motsa ai ba za ka iya motsa shi ba.
Ba lanƙwasawa.
An paralyzing ɗin aikinsu gaba.
Amma idon ka biyu ko kana bacci?
Idon ka biyu. Ai yara ake wa, 'yan yara da jirajirai, 'yan jinjiri da aka haifa su ake wa allurar bacci, 'yan jirajirai ko wayansu manya masu wani ciwo da yana buƙatar sai ya ɗau lokaci mai tsawo gurin yin aikin, 'yan awanni ko wasu 'yan lokuta, ko kuma wanda ba a so wani.
Na.
Amma da an yi zarar an yi wannan allura a nan gurin, shikenan ta tsaye da idon, idon ya tsaya cak, ba zai ƙara motsi ba. So duk abin da za ka yi a nan za ka yi. Ka shiga ta nan ko ka yanka ta sama, wayansu ma fatan nan suke yankawa. In suka yanka sai a shiga da ƙarafuna da injina a yi. Ba wai ido ake cire ba, kaza ana cire ido. Akwai ciwuka da suke sa a cire ido ƙullutun gaba ɗaya.
Okay.
Ana iya cire ido, amma in za a yi wa mutum aiki a ido, duk wanda ya san za a yi mai aiki kada ma ya tsorata cewa za a cire mai ido a ajiye akan faranti ko a plate a duba, gaskiya ba haka ba ne. Idon kawai za a rufe ne, za a allura ne a gefe. Ɗan zafin farko shine allura wannan.
Eh.
Wayansu ma sun kai advance cewa ba ma sa ma yin allura. Wayansu kawai suna ɗiga ma ruwan magunguna.
Shi kenan.
Akwai, yes, akwai ruwan magani da ake ɗiga wayansu ba ma sai an yi allurar ba.
Shikenan kuma ba za ka iya motsa idon ba.
Za ka motsa idon, ai ya danganta da expertise ɗinka da
Ok.
Da kuma inda za a yi ma aikin.
ƙwarewarka da kuma daɗewar da kake in kana operation, ya danganta irin operation ɗin. So wayansu ma ba sa buƙatar sai an yi wannan allura.
Na gane.
So da wannan kawai za a yi a gama abin da ya kamata a yi, a cire abin da za a cire, a gyara abin da za a gyara. In ya farke a ɗinke ne, a sa zare da allura a ɗinke.
A cikin idon?
Duka ba inda ba taɓa. Har jijiyar nan ana iya gutsire wannan tsokar a matso da ita gaba ko a matso da ita baya ko a yanke ta haɗe, duk ana yi. Ana ɗaga wannan, ana iya sa zare yanzu kamar wanda idonsa yake fashewa. Mutum Allah ya kiyaye a hatsari ko kuma yara ko kuma a makaranta an caka ƙusa ko allura ko pencil ko gurin duka an fasa idon.
Na'am.
Akwai abin da ake cewa ruptured globe. Nan fashewa yake gaba ɗaya ko ya tsage ko ya huje. Kin gane? To in ya huje wannan ai sai an sa zare da allura an ɗinke.
Eh. Daga ciki sai a ɗinke shi.
A cikin idon wai za a yi sa zare da allura a ɗinke?
Sosai sosai sosai.
Kuma zai dawo daidai ras ya ci gaba da ganinsa.
Zai dawo daidai yadda kusan daidai kamar yadda yake, ba kamar da ba. Ai bai zama daidai da
Eh.
Saboda an ɗinke.
yadda yake kamar da ba saboda an taɓa shi. Kin gane? Amma dai mafi akasari kusan sama da kashi 70 yana iya dawowa daidai. Sai mutum ya dawo daidai ya ganin sa komai ya dawo daidai, ƙullutun idon ya dawo, komai ya dawo ya ci gaba da sabgoginsa.
To alhamdulillah.
Akwai ma wani lokacin ma akan sa glue, ya danganta irin abin da yake sa. Akwai ba wai super glue ba. Eh, akwai wani tissue glue da ake amfani da su ake lilliƙawa.
Ok, a ciki.
Ake liƙawa ko da idon ya ɗan huje ko ya ɗan tsage, akwai ɗan ciwo da ake liƙa wasu abubuwa, wasu glue a ɗan lilliƙe su. Kai wani lokacin ma akwai abin da ake cewa dashe.
Kamar da ake dashen ƙoda.
Eh.
So ya danganta irin kowane irin ciwo ne. Ana yin dashen, ba dashen idon ake ba, ana yin dashen abin wato wannan fatar.
Na'am.
Ita wannan farar fatar da ke gani ta wurin baƙin nan ana iya cire ta mutum.
Okay.
In aka cire ta mutum wanda ya rasu, aka yi auna auna, aka gwaje-gwaje, aka duba, aka tabbatar lafiya ƙalau, ita ma ana grading ɗinta grade A, grade B, grade C ko kuma grade 1, 2, 3 based on yanayin lafiyar wanda aka cire ɗin.
Lafiya lau take.
Shi ma kuma tunda abubuwa ne kin gane na religious abubuwa, mafi akasari nan ba a fiye ma yin sa a nan gurin ba gaskiya, saboda irin akwai ana buƙatar faɗakarwa.
Ne a nan ba.
Saboda lokacin da zarar mutum ya rasu, zai ba da consent ya yadda a cire wannan fatar idon a ajiye.
Ok, sai a cire.
Eh, sai a cire. Ana cire immediately, akwai magunguna da ake ajiye ta da sinadarai da abubuwan da ake bi a yi preserving ɗinta kar ta lalace. So sai a yi gwada, sai a ɗora wani wanda shi kuma already dama makaho ne ma dilim, ya makance dilim,
Ok.
Kuma sai gani?
ya makance zai gani in dai komai na nan idon komai lafiya ƙalau, iya nan ne matsala ko ɗora shi za a yi.
Ikon Allah.
Akwai yadda ake ɗora ta, a ɗinke ta, a liƙe ta, a ɗora shi kenan, komai a sa shi a kan magani in sha Allahu gani zai dawo.
Sai ganin shi ya dawo. To Asma'u.
Amma dai ba a yin irin a ce za a yi transplant like eh, idon wani a sama wani.
Ƙullutun idon? A ba a ɗaukan idon ƙwaya ɗaya a sa wani. Ai dama wannan ko dashen ake, dashen fatar ido nan gurin, kin gane? Ko kuma dashen wannan gashin. Ina wanda mata suke maƙala abubuwan nan a jikinsa. Yauwa, to shi ana iya yin dashen wannan gashin ana
Contact lens ko
A'a,
banda contact lens,
eyelashes ɗin nan?
wannan ai eyelashes ne.
contact lens a cikin nan ake maƙala shi.
Ok.
Wannan gurin ake ɗora shi a nan.
Na gane.
Saboda ana ce mai contact saboda yana da contact da ainihin surface ɗin idon.
Da idon. Na gane.
Sai a maƙala shi, sai a ɗora shi. Akwai yadda ake saka shi, ko yadda shi ake gurin da ake sa shi a cire shi da magunguna da ake ajiye shi saboda kada ya lalace, kada ya samu matsala. A nan ake ɗora shi. Wannan for gani kenan.
Na gane.
Akwai kuma lens da ake wanda cosmetic lens ne, wanda idan nan yayi fari ma fatar idon ta lalace, ganin baya gani, ba mamaki NPL ne, baya ganin ko haske.
Eh.
Ana iya sa wanda in yana son gurin farin nan ya ɓata, wanda ake ce mai hakiya. In ka ga farin shine hakiya akan gurin wannan baƙin.
Ok.
Gurin ɗan baƙin nan zagayen baƙin ki in ya koma fari, duk abin da ya sa ya koma fari sunansa hakiya.
A inda likita yake ci gaba da kwararo mana bayani akan muhimmanci ido. Yau dai zan iya cewa likita mun zama medical student.
A
Muna ta jin bayani. To abin da ba mu taɓa ji ba ne, abin da ka gane zan iya cewa wasu sirrika ne na ido na ɓoye
Gaskiya muna ta shan bayani.
eh, akwai su da yawa, suna nan da yawa.
kake fito mana da su yau.
Eh, na'am.
To likita, abin da nake so na tambaye ka, kana magana akan muhimmancin wannan eyelashes ko?
Eyelashes.
Yauwa. To a wani lokacin me wannan ɗin illa zan ce ko menene wanda ake sakawa 'yan mata yanzu ko kuma amare in za a biki za ka ga an saka suna fari kamar 'yan tsana.
Mutane ya kamata su sani in aka ce eyelashes, wannan wato wannan gashin leɓɓan fatar ido. In ka kalli fatar ido akwai ta sama, akwai ta ƙasa.
Na'am.
Wato leɓɓan fata nan kenan. Akwai gashi kowanne da inda Allah ya halicce shi, yadda yake fitowa, yadda yake wurin sati. Wani in ɗaya ya fito yakan iya ɗaukan kamar sati 6 haka zuwa kafin ya gama tsawonsa har ya zo ya ɓalle ya faɗi ya wannan. Roro ne. Akwai iya yawan na sama, akwai a saman ma akwai ya shiga layi ɗaya, layi biyu haka suke. Kowanne akwai yadda yake towa, kowane direction ɗin kowanne. Za ki ga na saman fatar idon zai taho haka ne gaba, sai ya lanƙwashe kamar ya curve haka, sai ya ɗan yi sama. Baya lanƙwashe ya haka. In ya lanƙwashe haka akwai matsala. Eh, problem ne. Akwai ciwuka da yawa da suke janyo wannan ya lanƙwashe ɗin.
Ciwo ne?
Shi ne zaki ji an ce akwai masu ciwon gira.
Ok.
Ciwon gira?
Kin gane?
Gira ba ta sama ba ce gira,
Ba
Giran ido, wannan cikin
wannan ce gira?
gidan wannan akwai masu ciwon gashin wannan gashin ciwon gira.
ido haka?
Zaki ji suna da ciwon gira. Eh, wannan ciwon gashin gira. Na ƙasa ma haka, shi kuma na ƙasa sai ya sama, sai ya lanƙwashe, sai ya ƙasa.
Sai ya sauko.
So duk wani abu da zai sa su lanƙwashe su karkace ko kuma gashin ya fito ba daidai ba, sai ya riƙa sukan idon, akwai matsala. To an samu wannan zamani yawanci yanzu akwai ciwuka da suke janyowa gashin nan yakan ragu.
Ok.
Wani lokacin ya riƙa cirewa ma, wani lokacin akwai ciwuka da suke sa wannan. Wasu tun daga yara har manya har matsufa, wasu su cire, wasu su ɓaɓɓalle, wasu su kakkarye, wasu ma su riƙa canza kala suna irin wannan. Wasu to akwai kuma magunguna da ake amfani da su wanda suke ƙara musu tsawo da kauri da yawa su koma baƙaƙe. To mutane sun zo yanzu wannan zamanin ya zo an fara wannan abun issue na kwalliya kwalliya nan cosmetic abubuwan nan yana da yawa. Akwai abubuwan da ba za ka hana ba wato, amma wato akwai illoli da yawa a cikin yin waƴansu. Akwai abin da ake cewa wannan extension da mata suke cewa extension, wanda kamar suke liƙa, yauwa a liƙa shi yau kamar irin ƴar tsanan da kika faɗa.
Ake ƙarawa ya fito ya zara-zara.
Za ki ga mutum ya fito. To wannan akwai quite alright ana sakawa in za a yi biki waƴansu yawanci mutane suna sawa in za a yi biki, to amma akwai matsalolinsu da yake zuwa da shi. Za ki ga Kusan duk wanda in an taɓa saka miki, za ki ga cewa zai yi wuya a saka miki idon ki bai ja ba. In dai an taɓa saka miki.
Ni ban taɓa sa, ni ko me zai kai ni likita?
Eh, a wai ai in eh to
Sai dai Asma'u.
A tsaya.
in dai ka taɓa saka a cikin kashi 100, duk wanda aka sa za kusan kashi 70 sai idon sa ya ja.
Ka san yanzu ne ma aka kawo mana sauƙi.
Su da kansu za su ji idon su yana musu wani iri ba daidai ba.
Eh.
Saboda why? Because akwai glue kamar gum da ake maƙalawa.
Shi fa.
Da ake maƙalawa. Shi wannan gum ɗin da ake maƙalawa akwai sinadarai da yawa da aka yi wannan kamfanuwa sun yi sinadarai da yawa na wannan gum ɗin. To waƴansu gum ɗin nan suna reacting to idon mutum. In ka maƙala shi suna yana shiga.
Yana shiga ciki?
Ai dole wani sai ya ɓalle ya shiga cikin idon.
Ah, okay.
In ya ɓalle zai sa idon ya ja, idon ya zafi, ya zo ya ta hawaye. Wani lokacin ka ji kamar dutse dutse ko ƙasa a cikin wannan ƙwayar idon. Saboda zai riƙa damun wannan abun gurin wannan cornea ɗin nan ne. Dole sai ka kuma sai ka murza kuma ana ka murzawa. Duk akwai abubuwa da yawa.
Wa ya ga a dake ka a hana ka kuka?
To ai zaka a'a to ai zaka murje kuɗinka ne.
Eh, zaka murza.
In ka murza ka murje kuɗinka kuma
To kin ga
Asma'u dai kin sa dai ina
tsaya tsaya.
so kin ga wannan yana iya janyo, akwai wani ciwo ana ce mai blepharitis, zai iya janyo wannan.
shi sa wannan abun?
Eh, shi wannan ai shi abun gaba ɗaya.
Shi gwam ɗin?
Shi gum ɗin akwai chemical a cikinsa.
Eh.
Ba wai duk kowanne chemical ka saka ba ne zai janyo wannan matsala. Amma akwai waƴansu suna iya janyo wa mutane ai jiki jiki ne ai.
Eh.
Akwai masu ƙan jiki, akwai wanda ba masu wannan ba. So shi wannan yana iya ɓaɓɓashe ya janyo matsala, yana iya janyo abin da ake cewa contact dermatitis.
Mm.
Wannan kamar wanda sai ka dangana da likitan fata shi akan wannan abubuwan.
Saboda daga kwalliya?
Ɗaya. Da kwalliya kuwa har gurin ɗan lid ɗin wannan gurin fatar sai ya zo ya sama ɗan dermatitis, abin da ake cewa a kimiyyar lafiyar kula da skin.
Eh.
Yana iya janyo allergy. Wannan ciwon da ake cewa na wanda suke ce masa amodari ko kuma wanda suke ce masa amosanin ido, amodari ake ce mai.
Amosanin ido?
Ana iya janyo wannan allergy, yana iya janyo wannan ruwa. Kai shi kanshi halittar hawaye, wannan hawayen da yake yana disrupting wannan hawayen. Inda hawaye yake wannan hawayen, wannan layer ukun nan.
Eh.
So shi ma yauwa to yana disrupting ɗin wannan hawaye uku, wannan abubuwan. In ya disrupting ɗinsu wannan chemical ɗin suka shiga, za su rage hawayen sai ya zama ya ɓaɓɓalle, an samu ruwan ya evaporating sosai yadda ya kamata. Sai mutum ya riƙa samun dry eye, abin da ake cewa dry eye syndrome. So duk ana iya samun wannan. Kin gane in an maƙala wani lokacin idan ka maƙale akwai abubuwan da yake faruwa.
To.
Tunda ana maƙalawa jikin jijiyan ne, kamar ke ce ki shuka kamar ƙwayar kamar masara, in kika shuka ta a ƙasa ai jijiyar ciki suke.
Mhm.
So shi ma wannan gashin ai inda yake maƙalin da ya fito akwai root ɗinsa.
Eh.
Root ɗin yana can cikin fatar idon.
Okay. Eh.
Akwai root da kuma inda yake fitowa akwai abubuwan da suke gefe. To by the time ka maƙala mai wannan abun a jikinsa ai nauyi ka ƙara mai.
Gaskiya.
Ai ko dai kamar tamfol haka zai maka, kamar ka sa kanofi a idanuwanka haka yake mutum.
Ka ƙara mai nauyi ne. Yauwa, ka ƙara mai nauyi. So over time in kana ka sa ka cire, ka sa ka cire, yana janyo wato kamar ki samu masara ta fara fitowa ki riƙa wato jijjige ta haka. Kin san kina jijjige ta ai kina raba ta daga root ɗinta ne, ainihin abin ƙasan da take root ɗinta daga cikin ƙasa
A hankali har za su.
Eh.
kin cire ta, ai kin ce kawai ki tumɓuke ta ne kawai tumbus.
Shi kenan kuma.
Eh, kin cire. To abin da yake faruwa kenan. So in kana saka kana wannan in ka zo garin cirewa saboda dole sai ka cire, sai ka ɓaɓɓallo da nan kana mai da gurin root ɗin hair ɗin ya zama weak. So the more ka yi amfani da shi, the more kake ƙara janyo wa kanka matsala. Wannan zuwa lokaci zuwa lokaci wanda zai riƙa, yauwa, bare ma sawa akai akai wanda zai iya janyo.
Bare masu sawa akai akai. 'Yan matan amarya. To Asma'u
To.
Eh, tunda shi in ka sa ma za ka ji an ce ba za ka kwanta a kan fulo mai santsi ba.
kin ji?
Kada ka kwanta a kan fulo mai santsi, ka gane?
Sai ka ce dole?
Kada dole ka kwanta kuma ba za ce of course ba kyau da ciki dama mutum zai kwanta. Kada ka kwanta ta gefe, kada ka juya in kana tashi kana bacci, kada ka riƙa wato irin jujjuya kakan matsaka.
Wato masu dai sawa su ma likitocin ido ne kawai.
Akwai abubuwa da yawa suke da alaƙa da shi wannan. Waƴansu za su sa yi kwanaki, waƴansu 'yan lokuta masu tsawo da suke a janyo. Ai shi ɓangaren kwalliya fa ido ko suna da yawa fa. Akwai matsaloli da yawa kawai dai wani lokacin.
Eh, akwai na ya sunan shi?
Contact lens.
Contact lens shi kuma fa?
Yauwa, contact lens shi ma kin ga akwai matsala. Shi contact lens akwai wato akwai okay, let me akwai wato akwai harkar wato ko zan ɗan digression ne. Akwai abubuwa da yawa in ka kalli masu kula jinyar ido.
Likita, ka fara ɗauko mana bayanin akan contact lens da ake sakawa a cikin ido. Muka fita hutun rabin lokaci.
Yauwa, eh yauwa, shi wannan contact lens ɗin ba shi kala kala ne. Abin da ake nufi contact lens wani ɗan wato kamar ɗan kamar in aka ce lens kamar wato kamar ɗan madubi, kamar ya zan ce ne, kamar glass, madubin ido,
Madubin gani.
Mm.
kamar madubin ido. Wannan madubi na ne amma na karatu ne. So kamar wannan madubin glass ɗin nan. So wannan lens ɗin to akwai wanda yake ake ce mai kusan in ka sa wannan ai ba shi da contact da idonka. To shi kuma wancan ɗora shi ake son a yi a kan ido. A ɗora shi
Shi yana da
Akan baƙin.
akan baƙin yana contact sai ake ce mai contact lens.
contact da idonka. Contact lens.
Shi ma kala kala ne. Akwai na wanda ake amfani da shi saboda ciwo.
Akwai wanda ake amfani da shi for cosmetic reason, kawai na kwalliya.
Kwalliya.
Akwai wanda ake amfani da shi na kawai maybe za a ce na kaman, ko da yake ba sai mun shiga wannan fannin ba.
Kamar films haka wani lokaci.
Yauwa, film ko ana in mutum ya sa riga ja sai ya sa wanda yake ja ko blue ko orange, sai ki ga mutum ya sa irin wannan ya saka. To shi wannan ana saka su, za ki ga akwai wanda ake sa kwana ɗaya, akwai na kwana 3, akwai na sati ɗaya. So amma yana da matsala da yawa ne gaskiya. Za ki ga in kika comment across, kamar yadda nake magana, akwai fanni mutane da suke ɓangaren ido da yawa. Akwai wato ophthalmologist, akwai optometrist, akwai optical technicians, akwai ophthalmic nurses, akwai primary health care wanda suke kula da ɓangaren nurses. So kowanne fanni akwai wanda in ka comment across shi zai gama gwara kai amfani da kaza, saboda akwai harkar samun kuɗi a cikin abun. Magana ta gaskiya kenan.
Okay.
Oh.
Eh, akwai issue na samun kuɗi sosai a kai because shi wani abu ne wanda dole sai wannan wanda ya iya abun zai iya ma. So ba dole ba ne sai ka saka shi. Time to time za ka iya sakawa in na gayu ne kenan. Maybe za ka yi biki ko wani abu, you can put it, za ka iya sakawa.
Is allowed?
It's allowed ka saka. Ai akwai wanda ake sakawa wanda za ka saka for wannan.
Mhm.
Amma issue ɗin ba a so a ce too much of abu yana janyo wato matsala. Kawai dai shi ma in za a saka shi akwai sai an koya mutum yadda ake sakawa, because da hannu ake amfani da ɗan yatsa. Akwai system da ake bi ake koya mutum. Shi kanshi akwai ruwan maƙala shi, akwai ruwan da ake ajiye shi kamar preservative na ruwa da ake ajiye shi in za a ɗauko. Akwai yadda za sa hannunka ya zama mai tsafta ne, da yadda za ku yi ɗaukan sa shi, da yadda za ka maƙala shi, da za ka sa. Akwai yadda ake blinking ɗin ka saka da duk wannan abubuwan wanda za ka sa mai ɗan canza kalar wannan. To shi koyon matsalarsa yana iya wato akwai duk yadda ka yi da hannunka. Mu nan a Najeriya ƙwayar cuta ka taɓa nan gurin akwai ɗan ƙwayan organisms a ciki. Ka wanke sabulun ma da ka wanke ba mamaki ko ruwan ma mara kyau ne. Shi kanshi wanda yake zuwa. To kaga still dai ba yawan kwaye ba. Kawai dai an dai kuma ba a so ka sa wannan abun su wannan su abun chemical ka yi sterilizing hannunka, saboda ba a son su alcohol suna shiga ido.
Eh.
Yanzu yana shiga ido.
Eh, don kamar su spirit ko wani abun duk ba a so suna shiga ido, kin gane? So ba a son wani abubuwan mutane su je su ta yin amfani da shi su sa. To shi kanshi ruwan in ka sa ka ɓata hannunka akwai ƙwayar cuta. Ka maƙala, ka sa kanka, ka yi expose ɗin kanka to ƙwayar cuta.
Ha.
To yanzu misali ina so a samu, idan na zo za ka samu a asibiti?
Eh, da za ka iya samun ƙwayar cuta. Wani ruwan da ƙwayar cuta a gudan sa muke.
Likitoci suna sakawa?
Likitoci suna saka. Ai dama wanda yake, ai dama shi wanda ai likitan da ya karanci wannan ɓangaren fannin shine yake saka wannan abubuwan ai.
Eh.
Ba kowa ba ne a ɓangaren ido yake saka wannan.
Okay.
In fact shi awon sa ma ba daidai yake da irin awon wannan awon glass ɗin nan ba. Akwai wasu calculations da ake, addition, subtraction da wasu abubuwa da ake, sai a maƙala sai a sa. Shi matsalar sa wato sawa da cirewa, sawa da cire wannan shine zai sa ka sa ƙwayar cuta a cikin idon.
Okay.
Kamar infection haka?
Kin gane? Yauwa, infection kala kala ne sai su shiga, sai su maƙale, sai su janyo wato matsala a cikin idon.
Okay.
Wani lokacin kuma yana iya janyo, akwai wani abu da ake cewa contact lens associated keratitis. Wannan duk wani mai kula da jinyar lafiyar ido baya so ya come across irin wannan ciwon. Gurin wannan transparent gurin baƙin nan a nan gurin, so a wannan gurin kenan. To a nan gurin ake samun ƴan huhujewa a jiki saboda tsabagen sakawa da abubuwa. Za ka je ka karce kanka sai a samu ƴan matsala shi kenan. Sai ta zo ta janyo ma wata matsala babba wacce za ta iya janyo ta
To sai
Har ka rasa
kai ga
ka ce dole likita.
idanunka?
makanta.
Amma likita, akwai wata ran bana manta, akwai wata amarya da aka saka mata wannan.
Eh, na'am.
An yi activities kamar yau washe gari za a yi ne an saka mata. Wallahi tana tashi da safe kawai sai ta ce ba ta gani. Wasa wasa wasa, bana gani, bana gani.
Eh.
Ka san daga ƙarshe har sai da aka yi mata aiki a ido?
Eh, to ai ba mamaki matsala, kin gane, an karce idon gurin sakawa ai.
Wurin sawa an karto shi idon.
Okay.
Ai za ka iya karcewa, ba wai shi zai janyo, za ka iya karce, an karce wannan abun za ka iya samun kaman edema. Most likely tana da wasu ciwuka a bayan idonta bata ma sani ba. In fact na farko ma tun da ma dama idon tana buƙatar madubi na inganta gani ko na taimaka gani.
Okay.
So kin ga akwai ɗan rangwamen gani a ciki. Wannan halitta ce, ba wai rashin lafiya ba ce.
Okay.
Halitta ce, wani dogo, wani gajere, wani tsaka-tsakiya. To shi ma idon haka yake. Wani size ɗin nan ne, wani kuma ya kai tsawon daga nan zuwa kusan nan gurin dogo, kamar mutum ya dogo ko tsawo, wani kuma ɗan rabi rabi ne. So ya danganta da inda haske ya shiga kowanne.
Okay.
Wannan halitta ce ta wannan. So already daman tana da ɗan matsalar ganin ta mai yiwuwa. Kin gane, ban sani ba. So ta samu wannan ta ce ba ta gani.
Aka zo aka ƙara mata.
Da ido biyun akwai yiwuwar cewa sun kakkarce wannan gurin saka wanda suka saka mata. Aka samu matsala. Ta tashi, in tashi za ta ga ɗan blurry vision, ta ga ba ta gani irin wannan. So kuma sai an auna za a tabbata ai ko tana gani ko ba ta gani.
Daga nan kuma sai a samu.
Tunda ba mamaki ta yi tafiya ai.
Haka ne. To Asma'u na ga tana so ta
Kin gane? So
To,
yi tambaya.
okay.
likita, ni a tambayoyin nawa ne ma sun yi yawa saboda ainihin mu masu
Okay, masu madubi ni ma ga nawa. Eh, na'am.
To ai kai ka ƙi sa nakan tun
tabarau ne.
A ai
ɗazu.
Ya ce na karatu ne ai.
shi madubi ai kala kala ne.
Ya ce na shi na karatu ne shi yasa.
Madubi kala kala ne. Akwai yana da amfani da yawa. Shi madubi in kai kalle shi akwai wanda yake mainly for karatu ne kawai based on age. In mutum ya ɗan manyanta wani satin shekaru, halittar idon kawai kamar ɗanɗanon bakin mutum yana raguwa in ya ɗan manyanta, ko fata ka ta ɗan canza in ka ɗan manyanta, ko kuma ka fara furfura da sauransu. So duk shi ma idon yana canzawa. Akwai wato Lens a cikin idon, ɗan zeba ce a cikin idon, a cikin bayan wannan take, wata akwai take buɗewa ta rufe, ta buɗe ta rufe, da kuma yadda gurin windon ne yake buɗewa ya rufe. So akwai satin shekaru da in ka kai dole sai kin amfani da shi.
Eh.
Sai kin amfani da shi.
Dole ne, dole dole?
Eh, kusan dole ne inda zaki amfani, inda zaka daɗe kana amfani dan in ba haka ba, ba wai dole ba ne, tunda in kai zaka ƙin yi amma zaka sha.
To sai dai in ba ka karatu ba.
Kamar yanzu misali in ce kamar daga Kano ka je Kaduna a mota, ai zaka je. In ka ce kai ba zaka je a mota ba, kai a ƙafa zaka je, ai kai ka sa kanka.
Mm.
In ka je a ƙafa ai kai zaka sha wuya. So haka ne.
Eh, haka ne.
So in shi ma karatun ya kamata ka yi, ka ƙi, ka san kana buƙatar na karatu ka ƙi sakawa, kai zaka ba kanka wahala. Yamma tana yi kullum zaka ji kanka yana ciwo, idonka yana ruwa.
Okay.
Yauwa, akan ciwon kan nan ina da tambaya akan ciwon kan nan.
Eh, ido, ciwon ido, ciwon ruwa, ciwon kai, idon ka ta ruwa, idon ta zafi, wani ɗan haske kuma ordinary haske wannan ba ka so. A lot of abubuwa duk ba ka so irin wannan. So akwai irin wannan. So taimakawa inganta gani ne. Ai su matsalar mu ma mu a irin ɓangaren fannin glass shine wato ɓangaren wato yara.
Eh. Okay.
Eh, yara shine problem ɗin. Yanzu kamar ita in ba ta gani, ta san ba ta gani ai.
Eh.
To amma matsalar shine ina zai faɗa, vulnerable mutane ne ai.
Shi yaro ba zai faɗa ba.
They can't speak.
Mm.
Ɗan yara tun daga ɗan babies har zuwa su ɗan girma zuwa certain age.
Eh.
Kin gane ai ba su iya faɗa ba. Mutane da yawa.
To is there anything da mutum yaro zai iya yi a ce kamar right from daga ciki haka, ɗaukan ciki, a ce uwa yanzu kin samu ciki da wannan yanayin da za a tafiyar da, akwai abubuwan matakan da za a ɗauka akan
Eh, na'am. Duk matakin da 'yan masu kula da wato ya suke suna ne gynecologist suke faɗa na kula da lafiya inda za a inganta yaro da yake cikin ciki, su ya kamata abu duk za a ɗau wannan matakin za a wannan.
na eh.
A hana exposure to, a hana exposure, a hana shan wasu magunguna da za su shiga su janyo matsala, a hana exposure to wasu radiation da wasu magunguna da yawa da na asibiti da ba na asibiti ba, wanda duk za su iya damaging idon tun daga can cikin ciki.
Za a zauna lafiya.
Amma daga kwanaki nawa ne za ka fara gane cewa ɗanka yana da matsalan gani?
Ai daga lokacin da aka haifo ɗan ma za ka sani ko yana gani ko baya gani ai.
Ko?
Eh, ai inda kin taɓa haihuwa za ki gani.
Eh.
Eh, eh, a fifita ba a samu ba ga da fifita.
Haka za ka yi mishi, kai ta yi mishi haka da ido ko? To ta ya za a yi kai?
Akwai yadda ake gani ake gane more especially tun da yaro in ya ɗan fara ɗan buɗe idonsa, akwai yadda yake more especially gurin baya wurin feeding. In ka zo akwai yadda ake breastfeeding ai.
Mm.
Akwai position na breastfeeding da zama da inda kake lanƙwasa da yadda kake yi.
Na'am.
Akwai yadda idon yaron zai buɗe, in ya buɗe akwai yadda zaka ga yake kallo ka san cewa shi akwai abin da ake cewa visual acuity a yara. Hanyoyi ne da yawa da yawa da ake gwadawa. Akwai wanda za ka ga akwai time inda dama idonsa baya motsi, zai ɗan yi motsi ɗan kaɗan ya ɗauka wani zaka ga yana tafiya wani nan ya nan wani ya nan daban daban.
Mm.
Akwai wanda za ka sa za ka ga yaron zai fi sai ya fara ɗan girma zai ɗan bi hannunka, zai bi idonka da kallo.
Mm.
Wani in ya bi idon ma ba zai dawo daidai ba.
Mm.
Eh.
Wani kuma za ka ga ya bi ya zama fixed to wannan abun.
Akwai wanda kuma zai ƙura wa uwa ido.
Akwai wanda in ka kawo mai abubuwa mai launi launi kamar jikin nan mai launi haka, za ka ga yana ɗan in ya fara ɗan manyanta yana bin wannan launi, in dai launin ya bi za ka ga yana bi.
Mm. Mm. Okay.
Wani kuma in ya fara ɗan tasawa ma za ka ga in ya tafi ko yana tuntuɓe yana ta bubbugewa, shi da kansa baya gani. Kuma mafi akasarin matsalolin yaran ma ai za ka ga yara a makaranta ma in ka kana ɗan yaro ka gan shi daƙiƙi.
Yes.
A misali yawanci za ka an ce yana koma baya,
Oh.
Mm, yaro ba da.
yauwa yaro yana koma baya. Mafi akasari fa duk yawanci yara suna da ƙwaƙwalwa. Kawai dai abin da yake faruwa tension ne a cikin kansu da idonsu yake takura musu, so ba za ma su iya yin karatun da ya kamata su yi ba.
Mm. Okay.
Why? Because iyayensu ba mamaki an gaya musu wannan ɗan zai iya buƙatar madubi. Statement ɗin farko shine ɗan wannan yaron. Eh, ɗan wannan yaron wanda shi kuma shi wani ma tun yana ɗan jariri wallahi ake sawa. Akwai halittar da ciwon da wato in ma ba in mutum ba ɗan yana ɗan jariri in ba saka mai ba to fa akwai yiwuwar ma fa har ya gama girma a makaho zai tashi.
To tashin hankali.
Eh, ganinsa zai ragu kuma za ka ga duk matsalar wannan iyaye ne ko caregivers su ne wanda suke a ƙasansu. So kuma in ya kai wani shekaru akwai kamar da nace shekaru yana girma, akwai shekarun da in ya riga ya wuce duk yadda za ka yi, duk
Ba a iya yin gyara ba.
Za a iya gyarawa ba?
yadda za ka yi ba zai gyaru ba ganin, saboda brain ɗin yaro ta riga ta saba iya wannan yadda ta saba.
Likita, to bari mu daɗa leƙa hutun rabin lokaci.
Okay.
Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da hutun rabin lokaci a yayin da za mu ɗan leƙa mu ɗan ji ra'ayoyinmu. Likita, akwai wani ɗan guri da muke ɗan tsaya mu ɗan ji ra'ayin juna. To yau tunda Allah ya kawo ka, kai ma za mu ji ra'ayinka.
Okay. Akan ido ne?
A'a, ina ba akan
Ba ka ido.
Okay, okay.
ido ba ne, wato kai sai dai ra'ayin ido?
Ai nan ɓangaren.
A za ka yi mana ra'ayi yau.
Okay.
Kuna ji?
Na'am.
Ta ce, don Allah ku bani shawara, muna tare da saurayina yau shekara 4 kenan. Bai yi digiri ba, iyakacinsa NCE, amma kuma yana shago, yana da shago, kuma yana wasu ɗan sana'o'in haka kaɗan kaɗan. Amma babana Da babata sun ce ba zan aure shi ba, ni kuma ina 300 level a university. Da ƙannena da kowaye dai a gidanmu duk ba sa so na aure shi. To shin sai mutum ya abin da babana ya ce tun da ba shi da digiri ba zai bani na aiki ba. Shin dole sai da digiri mutum zai yi arziki? Ku bani shawara. Likita, ta kanka zan fara fa.
Ta kaina?
Eh.
Wannan ai ɓangaren aure ne.
Eh.
Ok, to bari in ce ɗan wani abu kaɗan. Shi fa arziki daga Allah ne kawai. Duk yadda za ka yi kawai, in Allah ya ba za ka yi ba ko ba za ka yi ba. In Allah
Eh.
Wato zafin nema baya kawo samu.
ya za ka yi baya kawo samu kawai. Ka yi kowa kawai iya abin da Allah ya tsaga zai samu a rayuwarsa. Eh, kawai dai kowa yana muna hankoro ne, kowa ya ga me ya kamata ya yi wato ya dace akan yadda zai samu wato arzikinsa. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi wanda ake samu, wanda inda rabonka za ka samu. So ba wai sai ka yi digiri ba ko kai karatu na boko kenan ko ba na boko ba, duk akwai yiwuwar za ka yi arziki. Ko baka taɓa karatu ba, baka san kome ba, kai ne jahilin, ya ake cewa ne, jahilin duniya ƙarshe a yanzu, in Allah ya zaka kuɗi kawai za ka yi kuɗi.
Duniya ƙarshe ko?
Eh, wannan ba reason ba ne na hana aure ko kuma ya sa aure gaskiya. In aka ce sai wannan za a duba, to it means yawanci mutane ba za su yi aure ba gaskiya mafi akasari a wannan lokaci. Kuma in ma kan issue ɗin digiri ne, ai abu ne mai sauƙi. Tunda har ma yayi NCE, DE kawai zai siya.
Haka ne.
Shi ne ai magana.
Shi kenan kawai.
To Asma'u fa, ke me za ki ce?
Maganar da nake ta son in yi kenan.
Eh,
Eh.
Yana da NCE shi. Shekaran ta fa 4 da shi fa. Tun a lokacin kowa fa ya san gidan da ya fito, kowa ya san irin namijin da za a bari ka aura a gidanku. Ce ya cika shekara 4 da shi, duk da yanzu kike ƙoƙarin ki ce zaki tarere iyayenki, da ma shi kika tarere ya siya DE shi. Ya eh mana da ya je ya kammala yar digirin shi yanzu, waye zai kalle shi ya ce ba shi da digiri? In kai NC ba shekara 2 ba ne zai kara ya ND1 ND2, ba shi kenan ya samu nashi digirin shi na polin shi ba,
Eh.
kawai dai
ya wuce wannan digiri.
Kuma fa ai ta ce yana ma wasu 'yan sana'o'in.
Duk wannan by the way ne, duk wannan by the way ne.
mafi akasari ba ni to me ba, to me ma ni gani nake ba fa wannan ba ne ma matsalar fa.
Shi babanta abin da
Reni ne, akwai reni ne.
Ba raini ba ne, ba wai raini ba ne.
a'a, kana ji? Shi baban caye saboda bai yi digiri ba, ita in ta gama digiri din ba zai bar ta ta yi aiki ba. Shi kawai shine maganarsa.
Ni fa gaskiya ta wani zubin bana ganin laifin iyaye in suka yi irin wannan abin, sun san me suke hangowa kike ganin suna wannan magana.
Kin san shi in aka zo har
Ai ita bata ce zai batta ba a cikin bayanin, kina ji ta ce kuma ya ce zai bani, kin ji ta ce ya ce hap.
To ai ba a zo wannan gaɓar ba.
idan aka zo harkar aure, duk da ba ɓangare na ba ne, in aka zo harkar aure akwai abubuwan da iyaye, yanayin yadda culture mu take ta nan gari, iyaye ba komai suke faɗa ba.
Na'am.
Akwai hujjar da ba yadda za a yi su gaya ma hujjar da ya sa ba sa so ka auri wannan ko ka auri wannan. Mafi akasari irin wannan in ka duba za ki ga ba actual reason ɗin rashin yin digirinsa ba ne matsala. Akwai wasu abubuwa da ba mamaki ba za su iya faɗa yarinyar ba, wanda su kaɗai suka sani sai Allah.
Ko kuma ita ba ta gane ba ba?
Eh, ko kuma ita an gaya mata ba za ta fahimta ba.
Ni ma dai abin da zan baki shawara, eh, kawai dai shawara ki bi maganar iyayenki.
Amma mafi ala ta yi addu'a. Eh,
Eh, kuma a lallaɓan su da yake
wannan ba za a ce.
Kawai for now ki bi maganar su ki ga me suka ci.
yi, ya je ya siya DE, ya je ya siya DE.
A'a, duk ba a zo nan ba, ta bi maganar iyayenta, Asma'u.
Eh, in ta bi shi ai ya tsaya misali yanzu in ta bi shi ta je yanzu ta je ta ya je ya ɗan yi digirin shi, at least in za ta je ta same su yanzu ta ɗan lallaɓe su ta roƙa, tana da matakala.
To in ya siya din, ai ba nan ba, su abin da suke cewa ba zai bar shi su yi magana aiki ba. Ta bi maganar iyayenta tunda tana son shi, ki gaya wa iyayenki su zauna a yi one in one da shi, su tambaye shi wance tana karatu, shin idan ta gama za ka bar ta ta yi aiki? Idan ta ce eh, shikenan, ba wata damuwa. Likita, bari mu gangaro kan
Okay.
Tambayoyinmu mu ci
tambayoyinmu.
Yauwa, mun dawo fanni
gaba
A wani lokacin akwai wasu magunguna
na.
da
Eh na.
da ake sakawa, ban sani ba na ado ne kawai dai, irin ka san akwai wasu zaka ga rinka yawan ganin idon su yayi ja.
ake ba mutum.
Bana manta da can akwai wani magani, mu ma dai muna yan mata, irin sai ka ɗan ɗiga shi a ido sai ka ga yayi warar yayi fari haka. To me illa wannan maganin?
Akwai magunguna.
Kuma kuna bayarwa?
A bana bayarwa ni.
Ya ce bara bayarwa.
Eh, bana bayarwa saboda akwai magungunan da ba hurumin faɗarsu ba ne, ba za ka kira sunan kamfani ba ko magani. Shi sa yake da kyau in kana da problem na ido ka tabbatar ka ga wato wanda suke eye care providers, wanda suke ƙwararru ne a ɓangaren wato harkar ido.
No.
Abin da suke yi, akwai wanda shi halittar idonsa akwai abin da ake cewa dirty sclera. Idonsa kawai ɗan gurin brown ne, brownish kamar ruwan ƙasa ƙasa haka yake. Akwai wasu nasu ja ne, constantly ja ne. Akwai wasu zaki ga fari ne kamar ƙwai, kamar fari haka. Kin ga wannan ai fari ne ba ma jijiyoyin jini. Ideally ya kamata ace mun zana akwai jijiyoyin jini da aka gansu a nan gurin haka wanda suke ɗan
Eh, eh, eh,
Eh, yan muci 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 muci.
ja ja ja.
eh.
Yauwa, wanda suke kawo jini zuwa nan gurin. Ita wannan ƙwayar halittar cornea ɗin nan ba ta da jijiyar jini ma.
Na'am.
In aka ga jini a jikinta to akwai ɗan issue.
Akwai matsala kenan.
Eh, babu jijiyar jini a jikinta. Ita tana cin abinci ne ta hawaye da shi ruwa daga ruwan cikin nata.
Okay.
Saboda haka akwai jijiyoyi da yawa da suke nerves ne kawai a cikinta da suke sending information. So to wayannan jijiyoyin da ake gani su ne suke sawa ido ya ɗan yi ja.
Wani lokacin ko kuma wasu halitta, akwai abubuwa kusan 100 da suke janyo ido ya ja wanda ake cewa red eye. Na kowane ido ɗaya ko ido biyu. To wayannan jijiyoyin ake ƙoƙarin abin da suke magungunan da suke yawanci magani ake bayarwa wanda yake wato motsi jijiyoyin da suke kai jini nan gurin. Sai jinin sai ya daina zuwa idon sosai yadda ya kamata. To shine sai aga idon ya ɗan yi wato ya ɗan yi fari ya ƙal.
Okay. Fari?
Ka ji mata suna cewa tunda ai ba ruwan maza da wannan. Za ka ji mata suna cewa sun fi son idon su ya fari ƙal kamar wannan kamar ƙwai.
To likita, ba na katse ka ba.
Eh, na'am.
Ina son in yi tambaya akan color blindness.
Color blindness.
Ɗaya kenan na mutum bai san kala ba.
Okay.
Na rashin sanin kala.
Eh, bai san kala ba.
Sannan sai haske haka.
Eh.
Yanayin yadda haske yake sa wa mutum ciwon kai. Da kuma in mutum aka kaje kamar kana da irin matsalan idon nan yanzu haka na haske da na color blindness ɗin nan, na ɗaya color blindness zai gyaru, ta za ka gyara shi? Sannan kuma na hasken nan, in aka ce an maka prescribing glasses akan haske da wannan haka, shi ma za ka zo har abada za ka ci gaba da sa glass ɗin ne, ko akwai yadda za ka yi a ce nan gaba idon ka ya gyaru?
Wannan ya danganta. Kin ga in kika kalli wato kaman street light, za ki ga akwai yellow, red da green irin wannan.
Na.
To shi sa wayansu suke samun matsala, ba sa ganewa cewa an ba su danja. Ja ce ko kuma yellow ce ko irin wannan, sai kiga an samu hatsari. Hatsari wannan gurin. Akwai wanda suke da issue na color blindness. Akwai kin ga tun a cikin akwai abin da ake cewa ma vitamin A deficiency wanda 'yan yara ne suke fara zuwa da shi, wanda ko wanda suka samu wannan ciwon na ƙyanda, measles.
Na.
Wanda irin wannan so ko kuma wanda suke so shine yake zuwa ya ɗan taɓa nan gurin idon.
Okay.
Akwai vitamin A deficiency wanda yake taimakawa wato halittun cikin can retina ɗin su yi aiki yadda ya kamata. So ba sa son samun matsala, ba sa iya yiwuwa. Kaga ɗaya kenan. Akwai wani abu ciwo da ake ce mai retinitis pigmentosa. Wani ciwo ne wanda za ki ga mutane ba sa gani da daddare ko a cikin ɗakin nan ne a misali in dare ne ba sa gani ko da hasken. Saboda because ƙwayar halittar gani ta dare ta cikin idon ta lalace. Su wannan rods ɗin masu kama da rodi rodi na cikin wannan abun sun lalace. Halitta ce lokaci zuwa lokaci suke lalacewa. Wannan ya fi yawa a wayanda suke auratayyar dangi, ba wacce akan kai auratayyar dangi za ka samu wannan ba.
Na'am.
Amma wayanda suke da irin wannan ciwon a dangin da wannan ɓangaren nan da ɓangaren, to in suka yi possibility su samu irin wannan ɗan ya ɗan fi yawa akan
Okay. Irin dai auren zumunci ko?
Ok, na gane, auren zumunci.
yauwa. Eh, wani lokacin an ɗan fi samu a wannan, ba wai matsala ba ne yin sa, amma an ɗan fi wato samu a wannan.
Na gane. Na gane.
To su wannan masu color blindness ɗin nan wannan matsala suke samu gaskiya. Shi sa ba a fiye son ma su riƙa wato driving ba, tuƙi ba.
Tuƙi ba.
Ba a fiye son su fiye tuƙi ba.
Na gane.
Tunda ai tuƙin ma yanzu abun da ake abubuwa da ake ba daidai ba. Duk wannan gwaje-gwajen da ake ai ba daidai ake yin su ba. Wannan ace an gwada wannan, akwai gwajin da ya kamata a yi wa mutane na tuƙi wanda policy ne wanda idan baka ganin gefe akwai certain degree da in baka gani bai kamata ma ka hau abin hawa ba.
Ok, likita, yanzu dai ka kwararo bayani. Bayanin fa in za mu kai gobe ma ba zai ƙare ba tunda
Ba zai ƙare ba.
Okay.
akwai abubuwa da yawa. Na so in ma tambaya ta yaya mutum yake kuka, ta yaya hawaye suke zuba.
Suna nan da yawa.
To yanzu a taƙaice shawara za ka ba mu. Wane hanya mutum zai bi ya zauna da idon shi lafiya?
Abun da hanyar da mutum zai bi ya zauna idonsa lafiya, kawai a ƙwaƙwalwarka ma ka ayyana cewa ya kamata ka sa dole sai ka je an duba idonka sau ɗaya a shekara.
Okay.
Eh, kawai ka ayyana cewa da kai da familin ka sai kun je an duba idonku sau ɗaya a shekara. Tunda akwai ciwuka da yawa na maka da suke janyo makanta ko raguwar gani ko rangwamen gani wanda ba su da alamu da asymptomatic. Kaman hawan jini da mutane suke faɗa, mafi akasarinsu za ki ga ba shi da wasu symptoms. To shi ma akwai ciwuka wanda ba su da symptoms suna nan da yawa kaca-kaca na ido. Mutane suna yawo suna ganin komai. Yanzu in na juya na kalli nan za a ganki, zan kalli nan gani, kalli nan gani, amma idon yana lalacewa ba amma san idon mutum yana lalacewa ba.
Yana lalacewa ba.
Eh, sai rana ɗaya kawai sai ka ji an ce an ɗauke wuta. Ya ba kwa gani ne ko kuma irin wannan. To shine ake samun matsala. Ciwuka ne da yawa masu janyo wannan. Which babu symptoms, babu sign, sai ka zo dole ka ga likitan ido. Shine zai iya tabbatar ma akwai wannan. Eh, irin wannan.
Kawai dai na fahimce ka,
Ganin ne dai kawai dai babu.
Eh,
mutum ya waye rana ya je asibiti.
a ya ware. Sau ɗaya more especially lokacin ko da lokacin celebration na maybe na ranar gani ta duniya ko irin su ranar World Glaucoma Week ko wasu ranakun da ake na wato celebrating duk wasu abu da shafi ɓangaren wato ido.
Ok, to likita. Ok. Ok. To likita, godiya da yawa, mun gode sosai da wannan gayyata da ka zo.
Haka. Na.
In Allah ya yarda za mu daɗa dawo da kai wannan shirin don mu ji wasu abubuwan da ba mu sani ba.
To Allah ya sa mu dace.
To masu kallo, a madadin babban bakon namu wato babban likita Dr. Usman Mijinyawa, Asma'u, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa kasance don ganin wani sabon shiri da yadda Allah. Ma'assalam.